Alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe da kuma makaɗa da ma 'yan kallo. A wannan shiri ne wanda masoya daga sassa daban-daban na duniya suke aikowa 'yan wasa na dambe masoyansu ɓangaren kudu, Jamus da kuma Gurmaɗa suke aikowa 'yan wasansu saƙonni daga sassa daban-daban. To wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 15 ga watan 2 shekara ta 2024. Akwai babban sako wanda Alhaji Sani Mai Royal ya aikowa shagon na Aisha, ba a watan na Aisha ba, wanda ya aiko da kuɗi wuri na gugan wuri ₦10,000. Ya ce ni Ali ɗan jarida ɗauki ₦2,000 in ba wa shagon na Aisha ₦8,000. Ga shagon na Aisha, mai gidan autan na Aisha, wanda akwai masoyi daga Gurmaɗa, masoyin Gurmaɗa gaba ɗaya shine Alhaji Sani Mai Royal, wanda ya ce yana ganin ƙoƙarinka, ya ga yadda kake dambe kuma ya ga yadda kake ƙwazo kake ƙoƙari, don haka ya aiko ₦8,000 ya ce a baka. Alhaji Sani Mai Royal masoyi ne na Gurmaɗa, kuma kowa da ya sani yana aiko wa yaranka kuɗi sosai da kuma su Bagon Alkawaje gaba ɗaya da duk ɗan damben Gurmaɗa. Shi Alhaji Sani Mai Royal da ke Yawuri ta jihar Kebbi shine ya ce gaskiya ya kana ƙoƙari, kana ƙoƙari sosai, shi sa ya aiko da ₦8,000, ₦8,000 ɗaya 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 har ₦8,000 ya ce a baka. Ka irga nan ka ga wannan kuɗi ₦8,000 sun cika, sannan kafin kai godiya.
Uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Alhamdulillah, kuɗi sun cika daidai.
Sun cika ₦8,000. To me zaka ce wa Alhaji Sani Mai Royal?
To Alhaji Sani Mai Royal, ina godiya gare ka, da fatan kuma irin wannan kyautar da kamin, to Allah ya lonka maka 100 bisa 100, 1000 bisa 1000 na wanda za ka rinka taimaka min da shi. Allah kuma ya baka adadin iya abin da yake ƙoƙarin kyauta mutane. Kuma na gode, na gode, ina godiya ga wani kyautar da kamin.
A shagon na Aisha, Alhaji Sani Mai Royal ya ce irin ƙoƙarin da ya ga kana yi a dambe, irin ƙoƙarin da kana yi a dambe, in ka taka dambe kai ko ka faɗi ne ko a faɗi, ya ce shi haka yake so, ba wai ai ta guje guje ana ta tattaki. Shi yasa yake cewa duk sanda yaron ka zai dambe a watan na Aisha kenan, sai ya ce da Allah a gaya masa ya tsaye da kafa. Ya ce sun ga faɗuwar Gundumi, sun ga faɗuwar Balan Bakoshi, sun ga faɗuwar Garba Taka Lafiya, ba wani ɗan dambe ba su ga faɗuwarsa ba, sun ga faɗuwar kowa da kowa. Don haka menene a watan na Aisha yake gudu da faɗuwa, zai ta guje-guje ana yana tsallaka buhu yana ba su kunya? To ya ce kai kuma gaskiya yadda kake dambe, ya ce abin yana burge shi, yana ba shi sha'awa. Don haka ya ce ka ci gaba da ƙoƙari, ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jamawa, kuma yadda kake damban nan damba ne na burgewa, gaskiya kana ƙoƙari sosai. To don haka ka ƙara ninkawa shi Alhaji Sani Mai Royal Yawuri da ke jihar Kebbi godiya.
To na farko kuma Alhaji Sani, ina godiya gare ka. Sannan irin wani damban da nake yi, insha Allahu ba gudu ba ja da baya, zan ci gaba da wannan dambe, saboda ni da ma wannan dambe na ne. Ba zan so wai in ci gaba da gudu ba, na fi in na taka ko ni ko kai dole wani faɗi. In dai zaka tsaya an buga ka buga, to wani zai faɗi. Amma nan gudu ba cikin dambe, saboda ya kamata ka tsaya gwada kwazonka. Idan ka taka ka san ka taka, idan kuma ka san ba za ka san ba za ka yi ba. To wannan yaron nawa shi kuma damben shi haka gaskiya ya koyi ta ka, kuma a haka za a yi haƙuri kuma zai gyara insha Allahu. Za mu rinƙa shi magana ne zai aje kafa ya yi dambe yanda kuma duniya za ta gani ta yaba insha Allahu.
Wai in a autan na Aisha, shagon na Aisha, wai shin wai ba kai kare na autan na Aisha ba ne ne?
Gaskiya ni na rene shi. Sannan kuma duka irin damben da aka yana yi, to insha Allahu akwai tsarin yanayin tafiyar dambe daga ciki. Amma sai dai in za ka yi kai gobe kuma dole ka dan canza wani taku daga cikin dambe. Amma ni ma
mutane suke faɗa, shagon na Aisha, kai ba haka kake dambe ba, kuma kai kare ne shi. To ya ake shi dambansa take zama tattaki na yawa a ciki?
Eh to haka ne, kuma kowa da irin yanayin ɗaga kafan da yake yi ga wasan dambe. Gaskiya ni a rayuwa ba zan jira wai dole sai ka min duka ba, kuma waye kai in dai mun taka, to ni a rayuwa zan nuna fa zan kai duka. Kuma in Allah ya yarda in ni kai dole wani zai faɗi, saboda ni ba zan ji tsoron zuwa in duke ka ba, sannan ba zan tsoron faɗuwa ba a dai gidan dambe. To wannan yaron nawa shi ma na san ba tsoron faɗuwa yake ba, kawai dai yanayin dambe ce irin na tsari shi yasa yake yin dan guje-gujen nan. Amma kuma hakan dai kuma Allah sai sa a samu nasara a dace kuma ya ɗauke mutum cikin lokaci.
Wai mutane suna cewa a yanayin damben yaranka autan na Aisha, yawanci wasu daga cikin Gurmaɗa ma suna cewa gaskiya duka samun sa'a ne. Abin da ake nufi da duka samun sa'a shine Kawai dai kisan tana zuwa ne, domin yanda yake yi duk in dai za a yi damba da shi ya ga rabi sai ya tsallaka buhu ya fi a irga. Kuma su Gurmaɗa sun ce gaskiya ba haka suka san Gurmaɗa suna damba ba. To sun ce kai kake gaya masa ya damba haka, ko kuma Bahagon Alkawaji ne ke gaya masa ya damba haka, ko kowa yake gaya masa ya damba haka? Ku ga ku an san ku kuna tsayawa kyar sai abin da baba ta gani. Shi kuma za a ga koyo in ka kalli dambansa da ɗan Ali ya tsallaka buhu, kuma ya yi mana alƙawarin cewa shi fa ya tsaya kyan ba zai tsallaka buhu, amma koyo sai da ya tsallaka buhu.
To gaskiya ne, tsallaka wanda ne wa dai kaga kafan shi yana ciwo, amma ya gwada bai ba zai dambe da bai dambe da kafan, ya gani kafan za ta iya tsayuwa ya dambe sosai ko a'a kafan ba za ta tsaya ba. Kuma shi yasa gwada, kuma ya gwada da mai ƙarfi sosai, kuma damben ya zo daidai yadda ake buƙata. Iyaka daga wanda in Allah ya yarda daga nan jibi zai yi shi ba, zai tsaya birgi yan kallo kamar yadda ake buƙata insha Allah.
Akwai dambansa wanda zai fafata ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa, damben ₦100,000 tsakaninsa da Garkon Bagon 'yan sanda. Kai ka san ba Garkon Bagon 'yan sanda, Bagon Alkawaji ya san Garkon Bagon 'yan sanda, haka ne? Eh, kowa ba wanda bai ci kasa ba. To gashi a shi autan na Aisha zai fafata dambar shi, kuma damba na kuɗi. To kuma Gurmaɗa suna ta roƙo da Allah a ce masa ya tsaya, ya tsaya, ya tsaye da kafa. Ku kuna ganin kun bashi wannan shawara ya tsaye da kafan, ko kuma dai kun ce dai tunda salon dambansa ne tattaki, ya dan ci gaba da wannan tattaki din?
A ina, in Allah ya yarda wannan dambe ta Lahadi, to ina ganin kilan auta bai yi dambe da za ta kai da shawa ba ta wannan Lahadin. In Allah ya yarda yan kallo kowa ya zo ya ga irin kalan damben da auta zai. In Allah ya yarda, to gaskiya ba ma sa ran ga wannan dambe a daga gare ta, sai dai ko shi ko yaya, a ba maganar daga ba ne ba.
Kun bai shi, kun sa shi a daki, kun masa huɗu?
Insha Allah huɗu ba ko da yaushe muna mishi, kuma Allah da ya ɗauka.
Amma shagon na Aisha, da Allah baran tambaye ka, da kai da Bahagon Alkawoji, wai wannan gudu da shi a watan Aisha yake yana burge ku ne, ko kuma dai ba ku jin daɗin abun?
To yanayin dambe ne, ka san duka abin da ka birge wani, wanda ba zai birge shi ba. To a taƙaice wasu yan kallo suna ce ai gudun da yake yi ba wai tsoro ba ne ba, kuma tabbas gudu ba tsoro ba ne ba. Sannan kuma dun kaga wai misali zaki ya ja da baya, an ka ce ba tsoro ba ne, neman gyara shiri ne. To a haka dai auta damben da yake da gudun, kuma a hakan dai zai ɗauke wanda yake daukewa.
To ai abin da mutane suke ta wai gudun da za a ce za a ta yin sa a tsakiyar fili da sauƙi, amma sai a ta tsallaka buhu. Eh, a ta tsallaka buhu.
Wannan yanayin dambe ne zuwa take, kuma ya zan dole wani lokaci.
Wai da a ce a Tsakiyar fili ake a yi ta ta kare da sauƙin su, in da gudun ne ma an kasa ta zaga biya a tsakiyar buhu da sauƙi. To amma matsalan sai a ta tsallaka buhu, sai an jawo ka, wani sa'in ma sai dan abokin damban ka ya kama shi, ya kama wandan sa ya jawo kafin ya dawo.
A kana ganin Ali, wani lokaci fa na ture shi ne ake yi. Wai idan ya zo ma ba za su bari tsayi ba, kawai sai su ƙara tura shi saboda sun ga an tsallakan buhu.
A to autan shagon na Aisha, duk ƙarfin ka zo ƙarfi irin na shagon na Aisha, autan na Aisha kai ka karfa ne fa, ai magana a tura shi bar tashi ba. Yanzu misali bari in baka misali dan masa da Bahagon a autan Mamman ya tsallaka buhu ya kai sau 15 a shagon na Aisha. Yanzu shi autan na shi Bahagon Ali, Bahagon autan Mamman ya kai shagon na Aisha ƙarfi?
Eh, to gaskiya bai kai shi ba. Sai dai shi ba ga wata amma abin da shi gaskiya ka san akwai sauran hannu da shi. Wataƙila ma don kwanta ba zai bari ka samu natsuwa sosai ba, kawai sai ya ɓano shi. To idan ba kana kula dukan da kewa ba, kaga kana samun problem cikin damben ka. To shi sai ya zan dole ka zan kai kana kauce ko da fita abun dai ne dai. Ai wani dambe dole sai da hakan. Wani naushi idan ba za ka dan tsallake ba, to akwai matsala. Dole sai ka dan tsallake sai ka samu natsuwa sai ka dawo.
Kai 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 me isa baka tsallaka buhun?
A saboda ni gaskiya dai gaskiya yanayin nan daban ne. In dai ga gidan dambe dai na in na taka, to ni fa abin da ka sa
Idan misali ka ce gyaran gudu a tattaki a dambe gyaran shiri ne ko, kai me yasa baka gyaran shirin?
Eh, to yanayi na kowa da irin nashi. Kuma insha Allah wannan dai Allah da auta ba zai gudu wannan damben ba.
Ba zai gudu.
Insha Allah zai tsaya a jika, kuma Allah da cikin lokaci za a ƙara dambe insha Allah, ko dai auta ko shi wannan wani abokin nan shi, in Allah ya yarda.
Damban autan na Aisha da garkon Alasan Garkon Bagon 'yan sanda dambe ne na kuɗi, kuma dambe ne wanda za a yi shi ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Shagon na Aisha, ya kake kallon wannan dambe? Kana ganin damben nan ku a zuciyanku kuna jin akwai ƙwarin gwiwa, ko kuma dai tun yanzu kun ba da gari?
Gaskiya ne, ga wannan damben za a yi ta Lahadi, in dai ga rai muna cike da ƙwarin gwiwa tangal, gwiwa mu sun cika da ƙarfi, babu fargaba ga wannan dambe da za a yi. Mu abin da muka sare, in Allah ya yarda, to mu ya fatan nasara ga wannan damben. Kawai a taya mu da addu'a masoya ga baki ɗaya, insha Allah za ka ƙarshen wannan damben, Allah kai mu lafiya.
Misali akwai tambayar da nake so in maka a shagon na Aisha. Kai ne mai gidan Autan na Aisha, ko kuma dai mai gidan kuɗe, masu gidan mai gidan kuɗe ne, kai ma dai abokin damben ka, kuma kai ne mai gida, asalin mai gidansa?
To, wannan tambayan gaskiya yana da yawa, kuma hatta wasu wajen suke ko an faɗa ba za su gane ba gaskiya. To, a taƙaice dai, misali ni tabbas ina da mai gida, shi ne aka ce mana Aisha gaba ɗaya fes, shi na Aisha. Ni kuma sai na ga wannan mai gidan ni fa yana birge ni, ni ko sai na sa suna na a samin Shagon na Aisha. Ka gane ko? Shi kuma wannan yaron nawa, shi ko ce da shi ma yana so a sami suna Autan na Aisha. Ka gaba ɗaya kenan. To, amma lokacin da muka fito da gidan, sai ni aka mai da na Aisha gaba ɗaya, shi ko shine matsayin autana. To, kaji da aka mai da abin, amma suna cewa mace mace, a'a. Ainihin farko ni kowace mace ta gani da Shagon Aisha ta gani, amma na san akwai matan da suka mai da kansu Aisha sanadiyan wannan sunan Shagon Aisha. Duk inda muka je aka ce ina Aisha, sai su ci su, kuma ainihin ba su ba ne ba. Wannan gaskiyan lamari shine mai gida na Aisha ake ce mishi, ni ko ni shagon shi, shi kuma wannan shine autan. To, autan sanadiyan cewa autan fitan da muka bi muka je wurin dambe, sai aka mai da ni na Aisha, shi ko autan na Aisha.
Amma shi Autan na Aisha garin ku ɗaya da shi ne, ko kuma dai jiha ma bata haɗa ku ba?
Kaji wannan suna. Gaskiya da wannan mai gidan nawa na Aishan, da ni shagon na Aisha, da shi autan na Aishan, duka haka muke, gari ɗaya muke.
Wani gari kenan?
Rahan Taru.
Eh, a Raha.
A Raha. To, Raha suna da yawa, Raha sun kai kusan uku. Akwai Rahan Dogo, akwai Rahan Banza, amma yadda kace Rahan Taru ta bakin ruwa, to guda ce. Yar ce tamu wannan ganin shine Rahan Taru. Mu duka wanda za a je Lolo misali ko Ilo, in dai da jirgi ne, to dole sai ya bi wannan garin namu ya wuce.
Jirgin ruwa.
In da jirgin ruwa zaka shiga, kace zaka shiga irin cikin Nijar, Faransa haka, dole sai ka bi wannan garin namu ka wuce, sannan zaka shiga wancan cikin Nijar din.
Okay, sai ka bi ta garin ku.
Sai ka bi ta garin mu, sai ka wuce wannan garin sannan zaka shiga. Gaskiya ne shi wannan magana.
To Misali, Shagon na Aisha, abu na kusa da na ƙarshe, ga shi masoya daga sassa daban-daban suna aiko muku da saƙuna na burgewa, kuma za ka ga gaskiya waɗannan masoya sai in kana bugawa ne sannan za su miƙo maka. Za ga yasa duk bayan kwana 2 na kawo je yana amshewa. Eh, ka ko ba haka ba? Kai ma ganin kana ƙoƙari, yanzu gashi nan sako ya fara zuwa maka. To, wanne shawara zaka ba wa sauran abokan damban ka, abokan damban ku na Gurmaɗa, domin su ma su jajirce, su dinga burge 'yan kallo, ko dan irin wannan sako zai dinga zuwa musu?
To, ka san shi da ɗan dambe idan ya fito gidan wasa ya ga samfota sun cika, zai ji ƙwarin gwiwan ƙarfin dambe, saboda zai tunanin zai samu wani abu. Ko dai ba zai samu ba, to zai nazarin zai samu, sai ya ji ƙarfi. To mu kuma daga baya sai mu gane cewa to a dan da muke yi fa ana tallata mu, abin ya amfani. Tun ba mu fara samun sako ba, su Bagon Alikawoje, su Garkwai Hayya misali, suna samun dai sako sa watan Aisha. Kaga har Allah kai mu hagen mu kuma gashi mu fara samu, kuma sai mu gane cewa ai dalilin ɗagin da muke mu a dambe ne ko wasan fota irin cikin dambe haka yasa muke samu. To yasa muka ƙara daure zare na cewa ko da samfota ko ba samfota a gidan dambe, wannan dambe sai mun yi shi, kuma ba za mu tsaya kai jawa tsayi, za mu ci sosai yanda dai za mu birge masu kallo irin na waje haka.
Wanda suke kallo a duniya.
Insha Allah. Su ma kuma abokan damben mu irin na Gurma da sauransu, to za mu ce su ma su dage, kar su ga irin wannan kyautar su ga a banza ne. Wallahi ba banza ba ne ba. Duka wanda ya yi su, to dole wanda aka mana kyautan wallahi ya ciwu kuma ya wahala, sannan zai same su.
Gaskiya ne.
Kuma na godiya ga masoyar suka ba mu wannan kyauta.
Kaga yaron ka da ana aiko masa da sako, amma kwana 2 sai su masu aikowa din suka ɗan yi nukusani, saboda suna ganin cewa kamar ya dan rotse.
A'a, sai haƙuri, yaro na ji ciwo ne, amma insha Allah wajen kin kun bakin yau komai ya ƙare insha Allah, kuma zai ci gaba da wasa in Allah ya yarda. Irin wannan saƙon da ake yi, to shi ma muna fatan Allah ya sani daga cikin wanda ake masa sako ko da yaushe insha Allah.
To masu kallo, Shagon na Aisha kenan, shine mai gidan Autan na Aisha, wanda muka tattauna da shi kuma ya karɓi sako daga Alhaji Sani Mai Royal Yawuri, wanda yake aiko da sako ko lokaci bayan lokaci a bawa 'yan dambe da makaɗa da mu kanmu 'yan jarida. Lokaci bayan lokaci Alhaji Sani Mai Royal yana aiko da wannan sako. To muna godiya Alhaji Sani Mai Royal, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, a rabu da zuri'a lafiya, a rabu da 'ya'ya lafiya, Allah ya ba da abin da ake nema duniya da lahira. Masu kallo, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da sako, ɗan dambe ko makaɗi ko ɗan kallo, a bashi. In Allah da idan wannan sako ya zo, za a ba kowaye kuka aiko a bashi. Masu kallo, za ku samu lambobin wayar mu a jikin wato sikirin na wayoyin hannunku. A lokacin da kuke so ku aiko sako, za ku kira mu domin mu gaya muku yadda za a aiko wannan sako a ba wanda kuka ce a bawa sakonsa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.